بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، ɗan uwa musulmi masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna al-mabhathu thani, shine ar-raddu ala munkir al-jam'i fil hadar, wanda suke inkari cewa babu wani dalili da zai sa a haɗa sallah a cikin halin zaman gida. Wannan mabhas ɗin ya ƙunshi raddi ne a gare su. Wato cikin a'imma na fiqhu akwai wanda suke cewa, kamar yadda makarantuwan an bibi karatun tun farko a baya, akwai wanda sun yi inkarin haɗa sallah gaba ɗaya. Akwai wanda sun yi kenan in sun yi inkarin haɗa sallah gaba ɗaya, suna nufin babu haɗa sallah a cikin halin zaman gida, babu haɗa sallah a cikin hali na tafiya, babu kuma haɗa sallah saboda wani uzuri daga cikin uzurori, sai dai haɗa sallar da ya tabbata wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a nan wato Arafa da kuma Muzdalifa. Shi ma akwai masu fassara shi da cewa hakan da ya yi jam'a ne suri, ba jam'i ne na jam'u taqdim ko jam'u ta'khir wa jam'u taqdim shine na gabatarwa, jam'u ta'khir shine na jinkirtarwa. Wato shi jam'u taqdim shine ai sallar kamar la'asar a lokacin azhar bayan gama azhar, ai sallar isha a lokacin magriba bayan kare magriba. Jam'u ta'khir kuma shine akasin wannan, ma'ana ai sallar azhar bayan fitar lokacin ta kenan a lokacin la'asar, a fara yin ta sannan a yi sallan wato la'asar. Haka nan ita ma sallan magriba ba za a yi ta lokacin da ya shiga ba, sai a jinkirta sai ta fita, sai lokacin isha ya shiga sai a sallaci magriba sannan a sallaci isha. Wannan ana ce mishi jam'i da jinkirta, ma'ana jam'u ta'khir kenan. To akwai wanda duk sun kore haka, sai dai sun tabbatar da haɗa sallar da manzon Allah ya yi a nan Arafa da Muzdalifa cewa jam'un ne usuriyun, ma'ana kenan manzon Allah ya yi kowace sallah a kan lokacinta, sai dai ya jinkirta sallan farko sai a ƙarshen lokaci, sallah ta biyu kuma ya yi ta a farkon lokaci. Ma'ana sallan azhar sai ƙarshen lokacin ta yi, ko da ya gama lokacin la'asar ya yi, sai sallaci la'asar kenan, ba haɗawa ya yi ba. Haka nan ita ma wato magariba. To haka suka tafi a kai su masu korewa irin haka. Akwai kuma waɗanda su sun yarda iya haɗa sallah idan ana cikin hali ne na tafiya, sun yarda wannan za a haɗa sallah. To kuma wannan shine abin da makaranta. To ga ci gaba, mun ji wato hujjojinsu. Sun kafa hujja da abubuwa biyu: akwai aya ta cikin Suratul Baqara da kuma aya ta cikin wato Suratul Nisa. Sannan akwai hadisin wato Jabir bin Abdullahi alaihi radiyallahu anhu, akwai kuma hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma. Wannan kamar yadda muka ji kenan a karatuttukan baya da kuma ainihin abin da suke dogaro da shi. To cikin bayani da muke ciki, daga cikin hujjojin nasu ga hujja ta biyar. Wannan mun karanto hujjojin kenan guda huɗu na yin kaman abin da ya shafi wato muraja'a. Na biyar suke cewa na bi Qatada radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abu Qatada Allah ya kara mishi yarda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: amma innahu laysa fi nawmi tafrid, yanda al'amari yake babu wato sakaci game da bacci. Innama tafritu ala man lam yusalli salata hatta yaji'a waqtu salati al-ukhra. Wato sakaci shine wanda bai sallah ba yana farke har sai da wata sallah ta taho tukuna, ma'ana sallah ta gaba har sai ta taho sannan sai ya yi su a duka wannan lokacin. To sakaci kenan. Wannan hadisin rawahu Muslim, yana cikin wato sai Muslim, Kitabul Masajid a ciki ya zo. Sannan kuma wa inda ghairihi bi lafzi laysa fi an-nawmi tafritun illa at-tafritu fil yaqظa. Babu sakaci a in mutum yana bacci ne sakaci, sai dai in mutum na farke yana ganin lokaci ya ki har sai ya fita sannan ya tashi da yayi. To wannan bayani na wannan hadisi na Abu Qatada, Allah ya kara mishi yarda, ya dullu ala ithmin akhara salata an waqtiha amdan, yana yin nuni akan cewa wanda bai jinkirta sallah har lokacin ta fita da gangan cewa yayi laifi. Liwasfihi bi annahu mufarrid, ta inda siffanta shi ya taho cewa mai sakaci ne shi.
To wannan kenan fa yaqtabi adama jawazil jam'i bayna salatayn ta'khiran, ya nuna mana rashin halaccin haɗa salloli biyu wato ta hanyar jinkirtawa, kaman ita ta farko ba za a yi ta ba sai a lokacin sallah ta biyu, bayan lokacin sallah, jam'u ta'khir kenan. Lima fihi min ta'khir salatul ula waqtiha, domin an jinkirta sallan farko ga lokacin ta, ba a yi ta kan lokaci ba. Wa yu'khadhu minhu bil aula, kuma wannan hadisi da ya bayani game da hana kenan, wato a fahimtar su kaman hana jam'u ta'khir, wato yana yin nuni kenan mafi ta hanya mafi cancanta adamu jawazil jam'i taqdiman, ta inda ya hana a haɗa sallah ta hanyar gabatarwa, kamar ita sallah ta biyu a yi ta a lokacin sallah ta farko tun lokaci ma bai shiga ba kenan. Yace domin li'annahu iqa'un lis salati thaniyati qabla wujubiha, domin an yi sallah ta biyu tun kafin ta wajaba, ma'ana lokaci bai yi ba kenan. Wannan hujjar su yana daga cikin hujjojin da su masu hana haɗa sallah mutlaƙan suke amfani da ita. Sadisan, suke cewa hadisi ne an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu annahu qala, ya ce ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam salla salatan li ghairi miqatiha illa salatayn. Yace alhamdulillah, alhamdulillah, Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara mishi yarda, ce ban taɓa ganin manzon Allah ya sallaci wato sallah lokacin ta bai yi ba sai dai salloli biyu. Na farko, jama'a bainal maghrib wal isha, yayi sallan magriba da isha, wato kenan ya sallaci sallan isha lokacin ta bai yi ba a nan bil Muzdalifa, a nan Muzdalifa. Wa sallal fajr yawma idin qabla miqatiha, kuma yayi sallan wato asuba a wannan ranan, ranan Idil Adha kenan, kafin lokaci, ma'ana yayi sallah lokacin yayi sammako ƙwarai. Abin da yake so ya ce, yayi sallan yayi sammako ƙwarai a wannan rana. Wajhu dalala fihi, to amma abin ɗauka wanda hujja ke yin nuni gare shi cikin wannan hadisin, annabi Mas'ud radiyallahu anhu nafa wuqu al-jam'i min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi ghairi Muzdalifa, ya kore aukuwan hada sallah daga manzon Allah in ba a nan Muzdalifa ba, ma'ana ya kore cewa manzon Allah ya hada sallah in dai ba a nan Muzdalifa da ya hada magriba da isha ba. Wa hadha yadullu ala anna al-jam'a fi ghayrihima mumtani. Wannan magana ta Abdullahi dan Mas'ud tana nuni cewa hada sallah a inda ba waɗannan abubuwa guda biyu da ya ambata ba, kamar haɗa magariba da isha da kuma sallan asuba kafin lokacinta da ya yi, ma'ana ya yi sammako na yi a ranar sallah, ya ce ya nuna haka abu ne wanda yake hananne, ma'ana kenan ba a ba da dama a yi haka ba, domin hujjar shi bi fihi ikhrajul lis salati an waqtiha, kenan an yi sallah ba a lokacin ta ba. Wannan yana daga cikin hujjan da suke kafawa. Sabi'an, na wato bakwai, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, wannan kauli ne na manzon Allah daga Abdullahi dan Abbas: man jama'a bainan salatayn min ghairi udhrin, wanda ya hada salloli biyu ba tare da wani uzuri ba, faqad ata baban min abwabil kaba'ir, wannan ya shiga wata ƙofa daga cikin kofofin wato kaba'ira, ma'ana manyan zunubai. Sai dai wannan hadisin da'ifun jiddan, kuma hadisi ne munkar, ma'ana wannan hadisi ba a kafa hujja da shi saboda tsananin raunin shi wanda su suka dogara da shi. Saminan, na takwas daga cikin hujjojinsu, wa bima jaa an Abi Qatada al-Adawi qala, yake cewa sami'tu qira'ata kitabi Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ya ce wato na ji qira'a, karatu kenan, na wato littafin Umar dan Khattabi, Allah ya kara mishi yarda, inda yake cewa salasun min al-kaba'ir al-jam'u bayna salataini, abubuwa uku suna daga cikin kaba'ir. Akwai aljam'u bayna salataini, sai ambaci wato hada salloli biyu a yi su lokaci guda, wal firaru min az-zahf, da kuma wato guduwa a wurin yaƙi, wan nuhba. Ya ambaci wa'annan wato abubuwa guda uku cewa min al-kaba'ir. To abun wato riko a nan da kuma abun lura shine maganan hada sallah, shine wato mahallu shahid kenan, Maganan haɗa sallah na inda ya ambace shi yana daga cikin wato alkaba'ir, shi Umar dan Khattabi wato alayhi rahmatullah. Wannan da muna kawowa ne kafin mu komo wato raddi akan wayannan hujjojin nasu. Daga cikin hujjojin su tasi'an na tara, yace bima ja'a an Abdurrahman ibn al-Aswad an Alqamah ibn Qais wal Aswad ibn Yazid annahuma qala, sun ce kana Abdullahi ibn Mas'ud yaqul, Abdullahi dan Mas'ud ya kasance yana cewa la jama'a bayna salataini illa bi Arafa al-dhuhr wal asr. Ba a hada sallah anan, wato ba a hada sallah biyu a lokaci guda, na salloli guda biyu na lokuta biyu mabambanta a haɗa su a lokaci guda ba a yi, sai a nan wato Arafa, shi ma a zahar da la'asar, wato a wannan rana kenan, ranan Idul Adha, ranan sallah kenan, yawmun nahari. To yaqulu as-Sayyid Mahdi Hasan al-Kilani al-Qadiri fi ta'liqatihi ala al-hujjati ala ahli al-Madina, inda yake ta'liq akan wato hujja ga mutan Madina, yace wa min ajaibid dunya, yana daga cikin abubuwan mamaki dai a nan duniya, anna hadha ibn Mas'ud, wannan dai Abdullahi dan Mas'ud ne, ya kula yana cewa huwa kanifun mali'un ilman, alhalin sahabi ne daga cikin masu wato wanda sun cika sun tumbatsa da ilimi ne, wato yana da cikakken ilimi. Gashi yana cewa la jama'a bainas salataini illa bi Arafa baina dhuhri wal asr, ba a hada sallah sai a nan Arafa tsakanin azhar da asar. Wa hadha al-faruq bayna al-haqq wal batil. Wa hadha al-faruq, kuma wannan Umar ne al-Faruq, wanda yake shi al-faruq bayna al-haqq wal batil, wato shine mai kaman wato bambance tsakanin abin da yake daidai da abin da yake ba daidai ba. Shi al-Faruq da abin da ya shahara da shi kenan, yana bambance abin da yake daidai da abin da yake banna. Ya kuma yana cewa innal jama'a fi waqtin wahidin kabiratun min al-kaba'ir, hada sallah a lokaci guda babban laifi daga cikin manyan laifuka. Wa yaktubuhu ila umara'il afaq, kuma yana rubuta zuwa ga gwamnoni ko sarakuna na sasanni da ya naɗa su. Wa yanhahu man al-jam'i bainahuma fi waqtin wahid, yana hana su hada sallah a lokaci guda. Wa huma kana ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, gashi shi Abdullahi dan Mas'ud da Umar sun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil hadar wa safar, a cikin halin zaman gida da kuma halin tafiya su lazanci manzon Allah. Wa ra'aya halahu fi mashihi wa dallihi wa samtihi fi shara'i wal ibadat, kuma sun ga halin shi wato wurin tafiyar shi da kuma nuni shi da kawaicin shi da ainihin wato ko alamar shi wurin abubuwan da ya shafi shari'o'i da kuma ayyuka na ibada. Walam ya'lama annahu sallallahu alaihi wasallam jama'a bainahuma, amma ba su da sanin cewa manzon Allah ya haɗa sallah. Sai dai yake cewa wala yulamani fi dalika, amma ba za a ce an zarge su game da rashin sanin hakan ba. Walamma ja'a Abu Hanifa, da lokacin da Abu Hanifa ya zo, wa qala bi qawlihima, sai ya faɗi maganan su, wa sarraha bi annahu la jama'a bainahuma, yayi bayani kuma da cewa ba a haɗa salloli fi waqtin wahidin, a lokaci guda, wa annahu kabira, cewa babban laifi ne, zancen sai ɗauka. Sahu alai, ya ce amma shikenan sai suka mai kuwa, suka mai kuruwa, ma'ana min kulli janibin, da kowane ɓangare, wata kaka'u alai, kuma ainihin wato duk suka yi ta wato ɗumi a kan shi, aka ta maganganu kai. Walam yarid fi hadithin sahihin khalin an kalamin jam'un haqiqiyin bainahuma, alhalin bai zo cikin wato hadisi ba ingantacce wanda yake yawo funta daga yin tsokaci kan shi, shi hadisin ba a samu jam'i na haƙiƙani ba a tsakanin su da ya zo, wanda hadisin bai ƙunshi wanda za a ɗan yi tsokaci a kai ba. Wannan a ainihin abin da shi wannan malami yake wato faɗi kenan. In fahimta ko? Wannan shine abin da shi Sayyid Mahdi Hassan Alkilani Alqadiri yake faɗi a ainihin at-ta'liqatu ala al-hujja ala ahli al-Madina. Duk dai wannan muna ji ne kafin mu zo mu yi raddi wato akan Maganganun da suka yi game da haka. Sai ashirin na 10, wa mana al-Layth ibn Sa'd al-jam'a bayna salatayn fil hadar. Shi kuma al-Layth dan Sa'ad ya hana hada sallah a cikin halin zaman gida, li'adami wurudihi an sahabati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, domin ya ce haka bai zo ba daga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'a wujudin musawwighatihi, tare da samun abin da zai halatta da ai haka din, wa asbabihi, da dalilan da za su sa a yi, wa hajatihim ilayhi, da kuma buƙatar su zuwa ga ai haka din. Ja'a fi risalati ila al-imam Malik rahimahullahu ta'ala ma nassu, ga wata wasiƙa da ya aika zuwa ga al-imam Malik, ga nassin, yace: wa kana yakunu ibn Shihab ikhtilafun kathirun idha laqaynahu. Wato wa kana yakunu min ibn Shihab ikhtilafun kathirun idha laqaynahu, ya kasance ana samun saɓani mai yawa daga shi al-imam Zuhri idan mun gamu da shi. Wa idza katabahu ba'duna fa rubbama kataba ilayhi fi shay'il wahid. Idan wato ɗaya daga cikinmu ya rubuta abu a wurin shi, so da yawa zai rubuta wato game da abu guda, wannan ga ainihin wato in mun a farlantawan shi ra'ayin wato Allaifu ɗan Sa'ad da kuma ilimin shi, ya ce zai iya yiwuwa a abu guda a rubuta shi bi falafati anwa'in, nau'i uku, yanqudu ba'duna ba'dan, wanda mu muke warware junanmu, wala yash'uru billadhi mada min ra'yihi fi dhalik, ko baya iya sani na abin da ya gabata ko ya wuce ga ra'ayin shi game da haka. Fa hadha alladhi yad'uni ila tarki ma ankara tarki iya, wannan ne ke kira na zuwa ga in bar abin da bari na yayi inkari gare shi. Wa qad arafta aiban aiba inkari iya, kuma ka san menene aibin inkari na a gare shi. In gane ai ko? A wani nuska ake cewa qad araftu mimma ibta inkari, ni na san abin da ka aibanta na inkari na gare shi. An yajma ahadun min ajnadil muslimina bayna salatayn lailatul matar, wace a samu wani mutum guda daga cikin wato rundunonin musulmi su haɗa salloli biyu a daren da aka yi ruwa. Wa mataru shami aktharu min mataril Madina bima la ya'lamuhu illa Allah. Kuma ruwa da ake yi a garin Sham ya fi yawa fiye da ruwan da ake yi a nan garin Madina, da babu wanda ya san haka sai Allah. Amma sallallahu alaihi wasallam kafi tare da wanda ke tattare da shi a nan wato Iraq din mutane masu yawa, amma falam yajma'u bainal maghrib wal isha'i qattu, ba su taba hada sallah tsakanin magriba da isha ba. Wannan yana daga cikin abin da suke da'awa akan cewa shine hujjar su na hada sallah ga wanda yake cikin halin zaman gida. Sai na 11 ya ce wa mana'ul Hanafiya wa Ibn Hazm, wayannan wato mazhabobi guda biyu, mazhaban Hanafiya da kuma Ibn Hazm da yake jagorancin mazhaban Zahiriya, sun hana haka din, li hamlihim khabar Ibn Abbas radiyallahu anhu al-mutaqaddim, domin su a wurin hadisin da ya gabata Abdullahi dan Abbas ya ruwaita, sun ce sun mai tawili cewa ne alal jam'i suri, akan cewa ba hada sallah ne haƙiƙani aka yi ba, hada sallah ne a surance, ma'ana kowace sallah an yi ta akan lokaci. Ta farko sai da lokacin ta ya kai ƙarshe aka yi ta, ta biyu kuma an yi ta a farkon lokaci a tsakanin azhar, la'asar da magariba da isha. Ka an yu'akhkhira dhuhra ila akhir waqtiha, shine kamar ya jinkirtar da azhar zuwa ƙarshen lokacinta, wa yu'ajjilu al-asr ila awwal waqtiha, ya kuma gaggauta la'asar a farkon lokacinta. Waje zama bihi min al-qudama Ibn al-Majishun, daga cikin magabata wanda ya yanke da cewa wannan magana haka take, cewa jam'i ne aka yi da sura, ma'ana jam'un suriyin ne aka yi, sun yanke da cewa hakan ne, shine akwai Ibn al-Majishun daga Malikiya shi yake, wa Tahawi da al-Imam Tahawi daga Hanafiya, wa qawwahu Ibn Sayyid an-Nas, Ibn Sayyid an-Nas ya ƙarfafa haka shi kuma wato daga Shafi'iyya. Wasta sanahu al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi daga mazhabin Malikiya, shi ma ya ga kyawun wannan maganan.
وقال الحافظ ابن حجر، الحافظ ابن حجر ya ce fi ya ce wa huwa al-aula, shi cancanta ya faɗi ce. Wadafa anhu Shaukani fi Nail, ma'ana fi Nail al-Awtar, ya kare wannan ake kenan bi kulli ma uti min quwwa, da duk abin da aka bashi na ƙarfi. Wa bi qala al-Aini, haka ainihin wato al-Imam Badr al-Aini ya faɗa, wa Sanani wal Kishmiri wa Sadiq Hassan Khan, duk akan haka suka tafi. Sai na 12, wa taradu al-Hanafiyya ala adillatil mujizina lil jam'i, wa asli i'tiradihim yatalakhas bima ya'ti bi shay'ain kenan. Sannan kuma su sun gitta ma, su Hanafawa sun gitta ma wannan hujjojin masu halartar da a haɗa sallah a cikin halin wato zaman gida. Kuma abinda wato gitta wannan nasu game da masu wannan hujjojin a haɗa sallan ya kasance yana iya wato a taƙaice shi ga abubuwan da ke zuwa. Na farko suka ce wa fi a hadithin jam'i shay'un min al-idtirab, akwai canje-canje da aka samu a hadisan da suka zo suke bayani game da haɗa sallah, ma'ana an samu kalmomi wanda kamar sun bubbugu juna. Wa fi babu ya ibn Abbas radiyallahu anhu ma, a wasu daga Abdullahi dan Abbas aka ce jama'a sallallahu alaihi wasallam baina dhuhri wal asr wal maghrib wal isha min ghairi khawfin wala safar. Manzon Allah ya hada azhar, la'asar, magriba da isha ba wai dan tsoro ba kuma dan tafiya ba. Wa fi babiha, a wasu su kuma aka ce jama'a baina dhuhri wal asr wal maghrib wal isha bil Madinati min ghairi khawfin wala matar. Manzon Allah ya hada tsakanin azhar da la'asar, magriba da isha a nan Madina. Mun gane ko? Suka ce min ghairi khawfin wala matar, ba wai dan tsoro ba, ba kuma dan ruwa ba, sai aka ambaci ruwa maimakon wato tafiya. Wa qalu, sai suka ce lam yaqul minna wa minhum bi jawazil jam'i li dhalika ahad. Suka ce wa lam yaqul minna wa minhum, babu wani daga cikin mu ko daga cikin su da ya ce game da ainihin wato halaccin haɗa sallah game da haka. Wa kaifa, ta yaya, wa ma taqaddama min hadisi lailatul ta'risi yu'ariduhu mu'ariduhum zahira, alhalin abin da ya gabata na hadisin wato angwanci, dare na angwanci, ya ci karo da shi, cin karo wanda yake bayyananne. Sai na 12, a ta'arud baina hadith Ibn Mas'ud, sai kuma an samu cin karo da juna tsakanin hadisin Abdullahi dan Mas'ud inda yake cewa ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama salla salatan li ghairi waqtiha illa bi jam'. Ban taba ganin manzon Allah yayi sallah ba sai in lokaci yayi yake yi. Abin da na taba gani kawai a nan ne wato Muzdalifa da na taba ganin yayi. Wa baina baqil hadith, to wannan ya ci karo da sauran hadisai allati tujizu al-jam'a, wanda suke halartar da hada sallah. Fa qalu, sai suka ce wa yatarajjahu hadith Ibn Mas'ud bi ziyadati fiqh rawi, amma abin da ke za a rinjayar shine hadisin Abdullahi dan Mas'ud sakamakon wato ƙari na fahimtar shi ne ruwaya Abdullahi dan Mas'ud, wa bi annahu ahwatu, kuma dan shine yafi wato kewayewa da daidai. To fa yuqaddamu inda ta'arud kenan, idan an samu cin karo da juna shi za a gabatar kenan. Wannan abubuwan da suka faɗi kenan. To sai kuma ba a ƙyale su haka ba, ga raddi akan dukkan waɗannan hujjoji guda 12. Wal jawabu, ba da amsa, an dalilin mani'in al-awwal wa thani wa thalith wa rabi' wal khamis, wato abubuwa guda biyar na hujjojin masu hana a haɗa sallah tun daga hujjarsu ta farko har zuwa ta biyar. Allazi hasilu, wanda abin da ya tabbata shine ar-raddu ala man il-jam'i fil hadar, wato hana hada sallah a cikin halin zaman gida, bima tabbata, da abin da ya tabbata fi ahadith at-tawqit, na hadisan wato lokutan sallah. Innal mawaqita thabatat bit tawatur, suka ce lokaci na kowace sallah ya tabbata ne ta hanyar tawatur, ma'ana ta hanyar taro mai yawa daga farkon wato sanadi har zuwa ƙarshen sanadi na hadisi, ma'ana chain of reporters kenan. Wanda ne bayani cewa wannan wani bahas ne wato na ɓangaren usulul fiqh, amma ba bahas ne da ya shafi wato ɓangaren hadisi ba. To fala yajuzu tarkuha bi khabarin wahid. Su malaman fiqh dama, musamman masu amfani da ra'ayi kaman Ahnaf, suna cewa baya halatta a bar abin da yake mutawatiri don saboda samun hadisin da yake khabarul wahid, ma'ana da hadisin da ba mutawatiri ba.
Sunan shi khabarul wahid a wurin su. Shi an yi ƙara sai a ce aljami'u haqqun, duka gaskiya ne, fa innahu min indillahi subhana, domin daga wurin Allah ne tsarkakakken sarki. Wa ma kana min indillahi, da abin da ya girmanto daga wurin Allah, fa innahu la yakhtalif, bai sabawa. To fallazi waqata hadhihi almawaqit, wanda ya tabbatar da wa'annan lokuta, wa bayyana haye bayanin su, bi qawlihi, da faɗar shi, wa fi'lihi, da aikin shi, huwa alladhi shar'a al-jam'a bi qawlihi wa fi'lihi, shine wanda ya shar'anta a haɗa sallah da faɗar shi da kuma aikin shi. To fala yu'khadhu ba'du sunna wa yutraku ba'daha, ba kuma a cewa to a yi Zaɓi Sonka, a ɗauki wani ɓangare da ya tabbata daga sunna, ɗayan ɓangaren shi kuma da ya tabbata a ce an yi Zaɓi Sonka shi a bashi. Malamai suka ce ba a haka. Wal awqatu allati bayyana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi qawli wa fi'lihi naw'ani, lokutan da manzon Allah ya bayanin su ta hanyar faɗar shi da kuma aikin shi nau'i biyu ne, bi hasabi hali arbabiha, gwargwadon halin ma'abutansu. Awqatu sa'a wa rafahiyya, akwai lokuta na yalwa da kuma wato abin da ake ce ma arrafahiyya, kaman wato mutum yayi ba cikin kunci ba kenan. Wa awqatul udhri wa darura, da kuma lokutan hanzari da kuma larura, su ne lokutan mabambanta biyu kenan. Wa likullin minhuma ahkamin takhussuha, kuma dukkan ɓangarorin biyu suna da hukunce-hukuncen da ke keɓance su. Wa kuma anna wajibatu salati wa shurutaha takhtalifu bi ikhtilafi al-qudrati wal ajiz, kamar yadda abubuwan da suke wajibai a sallah da sharuɗan sallah suna saɓawa gwargwadon saɓanin iko da gazawa. To fa haka za auqatu, haka ma kuma abin da ya shafi wato lokutan sallah. Wa qad ja'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam waqtan na'imi wa dhakiri, manzon Allah ya ce lokacin sallah na wanda yayi bacci da wanda ya manta ya kuma tuna daga baya, hina yastayqizu, cewa wanda ya bacci sanda ya farka lokacin sallan kenan, wa yadhkuru ayyan kana, ya kuma tuna, wanda ya tuna lokacin sallan kenan da ya tuna, ayyan kana, kowa ya koya ya kasance. Wa hadha, wannan da aka ce wanda ya bacci sanda ya farka lokacin sallan kenan, da wanda ya manta sanda ya tuna lokacin sallan kenan, ay ghairul awqatul khamsa, ba wa'annan lokutan nan ne biyar ba. Wa kadhalika, kuma kamar haka, jala awqatul ma'zurina thalatha, ya sa lokutan masu wato uzuri har uku. Waqtayn mushtarikatayn, akwai lokuta biyu da ake tarayya, wa waqtan mushtarakan, da kuma lokaci guda da shi ma ake tarayya shi. Fal waqtani mushtarikani, lokutan da ake tarayya su biyu, da arbabil a'zar, ga ma'abuta uzuri, huma arba'a, wato huɗu ne su, li arbabin rafahiyya, ga ma'abuta wato samun kansu cikin yalwa kenan. Wani hadha ja'at al awqatu fi kitabillahi naw'aini, saboda haka kenan lokuta sai suka zo cikin littafin Allah nau'i biyu, 35 fi nahwi 10 ayatin min alquran, wato kenan 35 ga misalin wato ayoyi na alqur'ani, kusan ayoyi 10. Wal khamsatu li ahli rafahiyya was sa'a, biyar kenan ga ma'abuta wato yalwa. Wa thalatha, uku kuma, li arbabil a'zar, ga ma'abuta uzurori. Waja'atu sunna, wannan a dunkule kenan, amma sunna ta manzon Allah sai ta zo bi tafsili dhalik, ta hanyar rarrabe haka, wa bayani asbabihi, da kuma bayanin dalilan shi. Wa tawafaqat, sai hakan ya dace, dalalatul qur'ani wa sunna, sai zamanto hujjojin alqur'ani da sunna sun dace. Wal i'tibaru sahih, da kuma abun lura ingantacce shi ma duk suka dace, allazi huwa muqtada hikmatu shari'a, wanda shine yake hukuntar da hikima irin na shari'a, wa mashtamalat alaihi min al-masalih, da kuma abin da shari'a ta kunsa na maslaha wacce take abun ƙoƙarin tabbatarwa. To fa hadithul jami'a, hadisai da ke nuni game da hada sallah, ma hadithul ifrad, tare da hadisan da suke nuni da kowace a yi ta a lokacin ta tilo, bi manzilati hadithul ahzar, suna matsayin hadisai na uzuri, wa darurat, da kuma larurori, ma hadithul shurut, tare da hadisai da suke bayanin sharuɗa, wal wajibat, da kuma abubuwan da suke wajibi. To fa sunna, sunna kenan, yubayyinu ba'daha ba'dan, ɓangare ke bayanin ɓangare, la yaruddu ba'daha ba'dan, wani ɓangare baya kore wani ɓangare. Sunna tana cika kanta ne, ba ta makanta tufka da warwara. Wa kadhalika Shafi'i rahimahullahu ta'ala, haka nan al-Imam Shafi'i, jin dan Allah ya tabbata gare shi, hamala hadhihi al-ahadith, wayannan hadisai ya ɗauke su ne, ma'ana hadisan da suka tabbata ta hanyar al-mawaqit, hadisan da suke tabbatar da al-mawaqit.
Lokuta almutawatira wanda suka yi ta hanyar tawatur akan cewa malaman usulul fiqi ala halin, akan wani hali, ghairul halin lati waradat fi ahadithul jami, sun zo ne akan wani hali ba irin halin da hadisan da suke nuni a hada sallah suka zo ba. Falam yaqi ta'arud alladhi ihtajja bihi al-hanafiyya, to cewa an samu cin karo a tsakani wanda su wato mazhaban Hanafiya suke kafa hujja kuma suke da awan haka, to wannan cin karon bai tabbata ba. Wa qala rahimahullahu ta'ala, ya ce jin dan Allah ya tabbata gare shi, falamma amma Jibril Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fil hadar, a lokacin da shi Jibril ya jagoranci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin halin zaman gida, la fil matar, ba cikin ruwan sama ba, wa qala, ya ce mishi, ma baina hadaini waqtun, tsakanin wancan lokacin na farko na wannan sallan da wannan lokacin na yau na biyu na ita dai sallan, mun gane ko, ya ce waqtun shine lokacin sallah, lokacin sallah kenan. Haka yi bayani a kowace sallah. To lam yakun li adam, bai tabbata ga kowa ba, an yi amada da yayi ganganci, an yusalli salata fi hadarin, yayi sallah a cikin halin zaman gida, wala fi matarin, ko a cikin hali na ruwan saukar ruwan sama, illa fi hadha alwaqti, dole sai a wannan lokaci. Wala salata, kuma ba a yin sallah, illa munfarida, sai dai a yi ta kowace ita kadai, kama sallah Jibril wa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Jibril ya yi sallah da manzon Allah, wa sallan nabi sallallahu alaihi wasallama ba'du muqiman fi umrihi, ko manzon Allah ya yi sallah bayan nan a cikin halin zaman gida a iya tsawon rayuwar shi, haka ya sallaci kowace sallah ita kadai a cikin halin zaman gida gaba ɗaya a rayuwar shi. To walamma jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil Madina, amma lokacin da halin da manzon Allah ya yi saba ya saba mai, ya yi sallah a nan Madina ya haɗa, aminan, yana cikin aminci, muqiman, yana mazaunin gida, lam ya tamil, haka bai ɗauku ba, illa an yakuna mukhalifan li hadha alhadith, sai dai ya zamanto cewa lalle ya saba ma wannan hadisin, aw yakuna alhalu allati jama'a fiha, ko kuma ya zamanto cewa halin da ya haɗa sallah cikin hakan ghairul halin lati farraqa fiha, ba halin da ya rarraba sallah ba ne ba wanda shine sabon shi can baya. To falam yajuz an yuqal, bai halatta a ce ba jama'ahu fil hadari, ya haɗa sallan a cikin halin zaman gida, ko mu ce jama'uhu fil hadar, haɗa sallan shi a cikin halin zaman gida, mukhalifun, ya saba, li ifradihi, ga yin shi kowace sallah ita kadai, fil hadari, a cikin wato halin zaman gida, min wajahaini, ta fuskoki biyu. Mu ce kenan annahu yujadu li kulli wahidin minhuma wajhun, kenan ana samun fuska guda ga kowace daga cikin su. Wa annan ladhi rawahu minhuma ma'an wahidun, kuma wanda da ya rawaice su duka baki ɗaya mutum guda ne, wa Ibn Abbas. To kenan falim na sai muka sani anna li jam'i fil hadari illa, ashe kenan hada wanda yayi tsakanin salloli a nan Madina cikin halin zaman gida akwai wato wani dalili wanda farraqat bainahu wa baina ifradihi, wanda ta bambance tsakanin hada wanda yayi da kuma tsakanin kowace sallah da yake yin ta tilo ita kadai. To falam yakun, wannan dalilin bai zamo kowane dalili ba ne ba, ilal matar, sai dai ruwan sama. Wallahu ta'ala a'lam, Allah madaukakin sarki ke da wannan sanin. Dalilin da ya sa manzon Allah ya ka ruwan sama ne, in ji shi al-Imam Shafi'i, kamar yadda ya faɗa a cikin littafin Shal'ummu, juz'i na 1, shafi na 94 zuwa shafi na 95. To wa amma Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala faqal, amma shi Ibn Qudama, Allah madaukin sarki ya ji kanshi, ya ce la natrukul ahadith al mutawatira, mu hadisan da suka tabbata ta hanyar tawatur, ma'ana wanda aka same su daga farkon sanadin su har ƙarshen sanadin su, wato taro mai yawa kuma daga jihohi mabambanta wanda suka yi ruwaya daga mabambanta wuri, kuma aka samu wato haɗuwarsu akan wato lafazi da ma'ana ko kuma akan wato ma'ana, bai yiwuwa mu bar irin wannan hadisin. Wa inna ma nukhassisu, sai dai za mu keɓance su. Wa takhsisul mutawatiri, keɓance hadisi mutawatiri, bil khabari sahih, da hadisi ingantacce, ce ja'izun, ya halatta, bil ijma'i, ta hanyar ijma'i. Wa qad jaza takhsisul kitabi bil khabari al wahid, ko ma iya keɓewa mu ce kenan wannan idan yana yin nuni ne game da gamewa, to mu yanzu sai mu bayani Game da cewa to wannan an samu wato bayani na keɓewa. To kuma maganan keɓewa, shi kan shi littafi, idan bayani ya zo wanda ke nuna kamar abu ne wato amun, irin a zamanto cewa ana samun hadisi wanda ya tabbata ba ta hanyar tawaturi ba, yakan yi bayani game da cewa wannan wato aya abin da take ɗauke da shi na fikihu yana nuna ainihin khasun ne, ba amun ɗin ba ne ba, kamar yadda akan iya mai riyawa ke iya riyawa. Wannan kuma ta hanyar ijma'i tabbataccen abu ne cewa khabarul wahid yukhassisul aya fil kitabi. To fa takhsisu sunnati bi sunnati aula. To a samu wani abun da yake nuni game da gamewa, sai a samu kuma wata sunna wanda yake hadisi mutawatiri ne, sai a samu khabarul wahid wanda shi kuma yake nuni game da cewa wannan ba yana nuni game da gamewa ba ne ba, akwai wato abin da ake fahimta na keɓewa, ba gamamman hukunci ba ne ba. Wannan a same shi cikin hadisi shine mafi cancanta, tunda ijma'i ya tabbata cewa hadisi ma na wanda yake hadisul ahad yana iya keɓance wato aya. To ina ga kuma a ce wato hadisi mutawatiri, wani hadisi na wato khabar wahid ya keɓance shakan shi fi cancanta. Ya ce wa hadha zahirun jiddan, wannan abu ne wanda yake bayyananne ƙwarai, in ji shi Ibnu Qudama. Qultu, malam ya ce ni kuma na ce wa qawlu rahimahullahu ta'ala bil ijma'i, amma ce wanda yayi ta hanyar ijma'i ake faɗan wato wannan keɓancewa na khabarul wahid da ainihin alkitab, ya ce fi nazarun, wannan akwai wato nazari ciki. Li'anna al-hanafiyya, domin su hanafawa, la yujizuna takhsis amil qur'ani al-mutawatir bil ahad. Wannan abu bai zamo ijma'i ba, domin su hanafawa ba sa halartar da ainihin irin wannan amaliya ta keɓance abin da yake gamamme wanda ya zo cikin alƙur'ani, wanda yake a yi haka ɗin ta hanyar wato hanyar al'ahad, wanda ya ba ta wannan tawatur ɗin ba. Wadhalika, dalilin haka, li anna dalalatahu, domin hakan nunin hakan, ala ma'anahu, akan ma'anar shi, qat'iyyatun indahum, wato ma'ana ne yanke a wurinsu, khilafan lil jumhur, sabanin abin da su jumhur suka tafi, su ne Malikiya, Shafi'iya da kuma wato Hanbaliya. To haka kenan fala yaqwal ahadu dhanni ala takhsis al-am al-qat'i. To abin da yake wato shi wanda yake nuni ga hukunci ga manne, kuma wanda yake wato ya tabbata ta hanyar tawatur, to hakan ba zai zamanto cewa abin da ya tabbata ta hanyar ahad ya zamanto cewa zai samu ƙarfin wato iya keɓance abin da ya tabbata ta hanyar tawatur ba a faɗin shi a kenan. To wa qad yakunu muradu min takhsis al-mutawatir al-am, ta iya yiwa manufar shi na cewa shi abin da yake wato mutawatir wanda yake nuni ga am, sai ya zamanto cewa an keɓance hakan, alladhi khussisa fi'lan, wanda aka keɓance shi a aikace, bil khabar sahih, da hadisin da ya inganta, ja'izun, zai halatta kenan, bil ijma'i, ga haɗuwan malamai. Wa kadhalika takhsisu amil kitab, haka nan keɓe abin da yake nuni ga gamewa a cikin littafi, keɓance shi, alladhi khussisa fi'lan, wanda aka keɓance shi wato aikace, bi khabar wahid, da hadisi ingantacce, shi ma ja'izun, ya halatta, bil ijma', cewa sai dai ayi wannan bayanin kenan. Wa dhalika, wannan kuwa, li'annahu muttafaqu, domin sun yi ittifaqi, ala anna al'ama, cewa abin da yake nuni game da gamewa, idan khussisa, idan an keɓance shi, filan, aikace, bi qat'in, da abin da yake yanke, to fa dalalatu ala ma baqi min al-afrad ba'da takhsis, to nunin shi akan abin da ya wanzu ne ko akan abin da ya rage ne na ɗaiɗaiku bayan keɓancewa, nunin shi kenan zanniya kenan, wato ba yanke ba ne ba. Shi sai ya ce nunin shi zanniya ne kenan, ba wato abin da za a ce yanke ba ne ba, sun kuyan haka ne. Fa yajuzu hina idhin takhsisu al-'am dhanni bil ahadi adh-dhanni kenan. A wurin su abin da yake nuni ga mamme amma ya tabbata ta hanyar ahad, ya halatta a keɓance shi ta hanyar hadisan da suka taho irin shi, su ma wanda suka tabbata ta hanyar ahad ba ta hanyar tawatur ba, wanda yake nuni akan wato a cewa akan yake nuni yanke. Wani anna ahadithul mawaqit mutawatira, kuma dan hadisan suka tabbata ta hanyar tawatur wanda suke bayanin lokuta, qad khussisat fi'lan, an keɓance sa aikace, a bi jam'i yawmi Arafa wa lailati Muzdalifa, da hada sallah da manzon Allah yayi a ranan da aka ranan wato sallah a nan Arafa Da kuma nan wato tsakanin azhar da la'asar, da kuma wannan abu da ya tabbata nan Muzdalifa na tsakanin magariba da isha. Fa asbahatu dhanniya, to sai hakan ya waye gari kenan yana nuni ne wanda yake ba nuni na yanke ba, fi dalalata, wurin nunta, ala ma'ana, akan ma'ananta, bil ijma'i, ta hanyar wato haɗuwa. To fajaza kenan takhsisuwa bil ahad, kenan ƙarƙashin haka ya halatta za a iya keɓance abin da yake yin nuni game da hukunci game me ta hanyar abin da yake ingantacce, amma ba ya tabbata ta hanyar wato tawatur ba, ya tabbata ta hanyar ahad, ka ahadithil jam'i, kaman hadisai da suke nuni game da hada sallah, dan sun tabbata ne ta hanyar ahad. Wa hadha, wannan, ala fardi anna ahadith al-jam'i bi Arafa Muzdalifa muqarana li ahadith al-mawaqit fi zaman tashri'ihima aw wurudihima aw sudurihima min an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, la mutarakhiya anha. Yace wa hadha, wannan bayani akan kaddartawan cewa hadisai da suka tabbatar da hada sallah a nan Arafa da kuma Muzdalifa abun haɗawa ne ga hadisai na abin da ya shafi wato lokuta, lokacin da aka shar'anta su, ko lokacin da hakan ya gangaro, ko haka lokacin da hakan ya taso daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta inda babu jinkiri a tare da su ko a gare su. Walamma kana al-hal wa ghayru dhalik, a yayin da halin ba haka ba ne ba, idh anna wurudaha ja'at mutaakhira, domin gangarowan haka ya zo ne daga baya, shine ke zamanto an same shi daga baya, an ahadithul mawaqit, daga ainihin a hadisan da suka zo suka yi bayani game da lokacin kowace sallah. To fa takunu nasikha naskhan juz'iyyan li ahadithil mawaqit, sai zama kamar sun goge gogewa amma na wani ɓangare ga hadisai wanda suke nuni game da lokuta. Walaysat mukhassisa laha, amma ba wai sun keɓance ba ne gare su. Wal farqu bainan nasakh, bambanci tsakanin gogewa wa takhsis da keɓancewa, min haythu al-athar, ta wajen abin da ya shafi wato al'asar kenan, fa yanhasiru, kenan hakan sai ya taƙaitu, fi anna al'am alladhi nusikha juz'iyan, cewa shi abin da yake gamamme wanda aka goge shi a wani juz'insa ko wani ɓangaren sa, tabqa da lalatu ala al-baqi qat'iyya, nunin shi akan sauran abin da ya rage ya tabbatu ko ya wanzu a matsayin cewa nuni ne yanke. Wa bittali, kuma abin da zai biyo baya, fala taqwa a hadithul jami'i, hadisan da suka zo suke yin nuni game da haɗa sallah ba su iya samun ƙarfi ala mu'aradati umumi ahadithil mawaqit, akan cin karo da hadisai wanda suke nuni game da gamewa na abin da ya shafi wato lokuta. Li'anna dalilan nasi, domin dalili da ke nuni game da gogewa, la yaqbalu ta'lil, bai karɓan wata hujja ko wani dalili. Fala yatatarraqu ilayhi ihtimalu khuruj babin akhar, saboda haka yiwuwan wato fita na wani ɓangare na daban ba zai iya shigowa zuwa gare shi ba, min albaki, daga sauran abin da ya rage, kiyasan, dan yin kiyasi, alama nusikh, akan abin da aka goge, lishtiraki ma, dan haɗuwar su, fi illatin mutahida, ga wata illa wacce take makaɗaiciya, hatta ya shira zanniyan, har ya waye gari ya zama ba bayani ne yake yin yanke ba, bayani yake yi wato na abin da ya shafi wato mafi rinjayen zato. Amma dalilin tafsis, amma dalili na keɓancewa, fa yaqbalu ta'lil, shi zai iya karɓan wato dalili ko hujja. Bayan shau bitali ihtimalu khuruj ba'd akhar min al-baqi qiyasan ala ma khussisa. To ta nan ne za a iya samun yiwuwan fitan wani ɓangare na daban na sauran abin da ya rage don kiyasi akan abin da aka keɓance. Wa nushu'ul ihtimali hadha, sannan faruwan wannan yiwuwan wato ɗaukan haka, yurisu zanniya, yana gadar da mafi rinjayen zato ne, fil ami, ga abin da yake gamamme, al makhsus, wanda yake abin keɓancewa, idh la qati'iyyat ma qiyam al ihtimal, domin babu yanke tare da tsayuwan wato cewa abu kaza yana iya ɗaukan kaza. Wannan a cikin almanahijul usuliyya kenan. Wa ala hadha, kan wannan kenan, wa zaka da wancan, ya buƙal i'tirab, wato kenan cin karo da junan nan yana nan ya wanzu, qa'iman, tsaye, fi da'awa Ibn Qudama, a ainihin da'awan shi Ibn Qudama, ma'ana abin da yake claiming kenan, rahimahullahu ta'ala, Allah ji kanshi, min anna takhsis al-mutawatir bil khabar sahih jaizun bil ijma', cewa keɓance hadisin da ya tabbata ta hanyar wato tawatur da hadisin da yake ya cika sharuɗa na inganci, cewa hakan ba wai an yi ijma'i ne na hakan ne kai tsaye yana yi ba, sai dai ana cewa a yi haka ya halatta ta hanyar ijma'i. Ba wai ijma'i ya kulli ne akan haka ba, amma yana nuni game da halaccin haka. Walau annahu qala, inda ya ce ja'izun, ya halatta, ala sahih, akan zancen da yake ingantacce, Lakana salima min al-i'tirab, da hakan ya kuɓuta daga ainihin wato gittowa maganan. Lianna jumhurul ulama, domin majoritin malamai, yara yana ganin anna dalalatul am, ainihin hujja ta abin da hujja wato nuni na gamewa, ala ma'ana wa akan ma'anan shi, zanniya, wato abu ne na ci na mafi rinjayen zato, ba wai magana ne wacce take yanke ba. Idh anna kullu amin, domin da abin da yake gamamme, ya tamilu takhsis, zai iya ɗaukan keɓancewa. Wani za saboda haka ne kila aka ce man amma ma min amin, babu abin da yake gamamme, illa wa qad khussisa, sai an keɓance shi, illa mastusniya, sai dai abin da aka togace. Wa hadha huwa ar-raji, wannan shine abin da ya rinjaya, li takhsis sahabati al-qur'ana bi khabar al-wahid, da inda sahabbai suka keɓance wato aya ta al-qur'ani wurin hukuncin ta game da gamewa ta hanyar yin amfani da hadisul ahad. Wali anna takhsis al-ami, saboda kuma keɓance abu mai gamamman hukunci, bi khabarin wahid, da hadisin da yake ya cika sharuɗa na inganci amma ba mutawatir ba, yake cewa fihi amalun bi kullin minhuma, akwai aiki ga dukkan ɓangarorin guda biyu, aiki ya tabbata. Wa adamu takhsis bihi fihi amalun bil ami faqat, rashin kuma keɓancewa ya nuna kenan za a yi aiki ne kawai da hukuncin da yake nuni game da gamewa, amma in an keɓance ɗin ya nuna hukunci ko aiki yana nan tabbace a dukkan ɓangarorin guda biyu. Za a yi aiki a matsayin am, yana kuma aiki yana nan a matsayin shi na khas. Wa ilgha'un li khabar wahid, kuma idan aka yi zamanto cewa wato ba a karɓi keɓancewan ba, ya zamanto cewa kenan an yi jifa ga hadisi wanda yake ba a same shi ta hanyar tawatur ba. Wa imanu dalilai ne, amma yin aiki da dalilan guda biyu, hujjojin guda biyu, walau min ba'd wujuh, ko da ta wasu ɓangarorin fuska ne, khairun, ya fi alheri, min imali ahadihima, da ai wofuntar da ɗaya daga cikin su, kaman ai amfani da shi a matsayin amma ai jifa da hadisin da yake yin nuni game da wato keɓancewa, ko kuma a ce wato keɓancewan za a ɗauka wato ta inda za a aje wato hukuncin gamamme wanda ya tabbata ta hanya dilala qat'iyya, wato hujja yanke. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi yake cewa ta sun kafa hujja. Shi Ibn al-Arabi min al-Malikiya yake cewa ta sun kafa hujja, yana nufin mutanen Iraki, bi anna awqatu salawati thabatat tawaturan, cewa lokutan sallah hadisan wato sun tabbata ne wasu na biyu juna, ma'ana ta hanyar da yake a al'adance bai yiwuwa a samu wato cewa magana ba haka take ba. To falatun saku, ba a iya wato goge hukuncin su bi a hadithin jam'i, da hadisan da suke nuni game da haɗa sallah. Wa hiya ahadun, kuma su hadisai ne da suke sun dai cika sharuɗa na inganci, amma ba an same su ne ta hanyar tawatur ba. Wajazal jam'u bi Arafa, wannan yana nuna mana kenan haɗa sallah a nan Arafa yana nuna mana ya halatta, bi annal kafatu naqalatu anil kafa, domin kuma jama'a masu yawa ne suka ɗauko daga masu yawa. Yace wa hadha da'ifun, wannan mai abu ne mai rauni, li'annahu yuqalu lahu, za a ce mishi, kama sabatat awqatuha tawaturan, kamar yadda lokutan su ya tabbata a ainihin a matsayin shi na mutawatiri, kazalika sabatat a'daduha tawaturan, haka adadin su ya tabbata a matsayin shi na tawaturi. Thumma zitta anta, sannan kai ka kara, fi salatin sadisa, a sallah ta shida, wa hiya al-witr, shine wutri. To faljamu kenan hada sallah bil ahadithu sahiha al muta'addida aula, a ce sallar hajji wato hadisai da suke ingantattu wanda sun cika sharuɗan inganci, kuma kowa cikin malaman hadisi abin da aka haɗa a kai kenan, cewa hadisin duk da ya cika wa'annan sharuɗan biyar, shine ittisalu sanad, adalatu ruwa, tamamu dabti, al-khulu min ash-shuzuz wal khulu min al-illa. In dai an samu wa'annan dalilan biyar wanda na fassara su a karatun da muka yake ya gabaci wannan, in dai an samu wa'annan dalilan, to shikenan ai maganan yin aiki da waɗannan hadisan ya tabbata. To kuma da wannan ne hadisan da suka tabbata na haɗa sallah suka tabbata, waɗanda suke wato faljamu kenan haɗa sallah bil ahadithu sahiha, da hadisan ingantattu, al muta'addida, masu yawa, aula, shi fi cancanta. Walaysa lahum ba'da hadha kalamun fi ihtifal, babu kuma wani zance wanda zai zamanto za su samu damun su yi shi na daban. Wannan wato shine bayani akan haka ɗin. Kuma abin da zai zo wanda za mu yi karatu akan shi wato nan gaba shine ar-raddu ala man mana al-jama'a fil hadari bi hadith Ibn Mas'ud, wanda suka riƙi hadisin Abdullahi dan Mas'ud.
Suka yi amfani da shi wurin hana wato haɗa sallah. Za mu yi raddi a kansu, wato raddi da ya tabbata wato a kansu, wanda shi hadisin Abdullahi dan Mas'ud ɗin mun karanta shi a baya kamar yadda wato aka ji wasu sun kafa hujja da shi. To wannan raddi ne za a yi akan wato shi wannan hadisin na Abdullahi dan Mas'ud, inda yake cewa ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ban taba ganin manzon Allah ba sallallahu salatul li ghairi min fatiha, yayi wata sallah ba akan lokaci ba, illa salatain, sai sallah biyu: sallan da yayi tsakanin magariba da isha a nan Muzdalifa, da kuma sallar da yayi sammakon yin ta a wannan rana ta asuba. Ma'ana yayi sallan da wuri a ranar sallah kenan. Wannan yana nuna mana wato halaccin a ranar idin babban sallah a yi sallan asuba da wuri, don ya zamanto cewa a yi sauran kintse-kintsen da za su biyo baya. Wannan wato shine bayanin din insha Allah, wanda a gobe za mu ci gaba da shi cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan abin da muka faɗe shi a wannan zama, Allah ya sa albarka, Allah kuma ya karɓi wannan ayyuka namu, Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.